Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, ala lahul hukmu. Allah subhanahu wa ta'ala shike da hukunci, wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah shine mafi saurin masu hisabi. Ko da yake mun riga mun faɗa a baya, wannan dai ana faɗa mana ne yanda hankalinmu zai gane, yanda hankalinmu zai gane. Amma in ba haka ba, shi hisabin Allah baya buƙatar lokaci, baya buƙatar lokaci. Abin da yake buƙatar lokaci, muna ta faɗa, shine abin da yake da ɗazu da yanzu da sauransu. Amma abin da, domin kuma shi lokaci, ita ma lokaci kalma ce nisbiya. Yanzu inda shekara 100 da suka wuce za a ce ma mutum za a iya cika masallacin nan gaba ɗayansa da littafai, a cika masallacin nan da littafai, bature ba yin Allah ba ma, baturen da Allah ya yi shi zai yi wata na'ura da za ta iya karaɗa wannan littafan ta bincike su gaba ɗaya a cikin seconds, ta fito da natija don binciken wani abu akwai shi ko babu shi. Hankalin mutumin wancan lokacin sunan wannan abin ƙarya, ba abin da zai yi ba ne, saboda asabquz zamani. Na daɗe ina bayanin abin da ake nufi da asabquz zamani. Watan kawai dalilin da yasa ya ƙaryata, saboda abin ya zo kafin zamanin da Allah ya bayyana faruwan abin. To amma yanzu kaga wannan ba bincike ba ne, sai dai ba magana ba ce wata bakuwa, sai dai kawai yanzu a fara maganan a'a da a minti 1, yanzu an sami wanda zai iya a sakan 50 ya yi bitin na minti 1, yanzu an sami wani a sakan 40 haka. Yanzu sai dai a riƙa maganan gwargwadon saurin binciken kuma, amma an riga an gane bature ya kai ilimin shi zuwa ga wannan. To kaga ba kuma zai bi din yanda ake maganan bi din dalla dalla, don abin da ake so zai ciro maka din. To balle kuma hisabin Allah subhanahu wataala. Dan haka ko yaya zaka kaddara yawan ayyukanka, idan har bature zai yi wannan, to balle hisabin da Allah subhanahu wataala ne zai yi shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala duk wani abu da zai yi hisabi, to Allah shine asra'ul hasibi. Kuma malamai suke cewa abin da ya sa Allah subhanahu wataala yake sifanta kansa da gaggawan hisabi, saboda duk hisabi, duk shari'ar da za a jinkirta ta, to akwai na ƙasan adalci a cikinta. Wato matukan za a jinkirta shari'a, ko yaya za ta sami jinkiri, to zai zama akwai na ƙasa cikin adalci a cikin wannan. Shine suke cewa menene, justice delayed is justice denied, ko? Wato matukan za a ce an jinkirta shari'a, to zai zama an takaita ko an rasar da adalci a cikin wannan. Don haka Allah subhanahu wataala yake kiran kansa asra'ul hasibin.